To za mu faro ne da sharhin jaridu, inda a yau yawancin jaridun namu sun ɗauko wani batu da tun da dama kamar yadda na shimfiɗa na ce gobe ne ranar demokradiyya.
Demokradiyya.
To an fara jaridu ko kuma da kafafen yaɗa labarai sun fara tattaunawa da mashahuran mutane a cikin ƙasar nan, waje da cikin ƙasar nan da ma wajen ƙasar, domin a ji irin ci gaba da aka samu a wannan ƙarni, a wannan lokaci na demokradiyya.
Na demokradiyya.
To wannan tattaunawa da aka yi da gwamnan jihar Jigawa, wato Alhaji Umar Namadi, ya ɗan tada, ya ɗau hankali ga abin da yake cewa. Ya ce Tinubu ya ceto Najeriya daga fadawa matsin tattalin arziki. To bayanin da ya yi ya nuna abu muhimmai guda biyu na janye tallafin man fetur, ya kuma ce da sauya yanayin musayar kuɗin waje.
Yanayin kasuwar musayar kuɗin ƙasar waje.
To wa'annan abu biyu sun taimaka, duk da dai cewa ya jefa mutane cikin matsi na tattalin arziki, amma matakai ne da ya ɗauko da za su kai ga gaci idan al'umma suka yi haƙuri, suka ƙara haƙuri, domin dama ana ta haƙurin.
Dama ana cikin haƙurin.
To ya kake ganin wannan? Shi kuma a ɓangaren sa ya ce a jihar Jigawa ƙarin da aka samu na kuɗaɗen shiga, shi yadda ya amfani da su shine ya samu an gina hanyoyi wajen sama da 47, an kuma gyara makarantu da asibitoci wajen 200, da ɗaukan malamai, sabbin malamai da jami'an lafiya. To kaga abubuwa ne muhimmai masu kyau da yawa.
Masu kyau da za su taɓa rayuwar al'umma kai tsaye.
Ya kake ganin wannan kalamai ko kuma sharhi na shi gwamna, mai girma gwamnan jihar Jigawa?
Mai girma gwamnan jihar Jigawa. To gaskiya ne kamar yadda shi Malam Umar Namadi ɗan Moɗi ya faɗa. A kin san shi tsohon kwamishinan kuɗi ne na jihar Jigawa.
Haka.
Da haka watakila dama gogewarsa ɓangaren harkar kuɗi ce.
Gaskiya ne.
Da haka zai wa wannan manufofi na shugaban ƙasa Tinubu kallo irin na ƙwararre, ba kamar mu sauran mutanen gari ba. Don haka samun kuɗin shiga, janye tallafin man fetur da ƙyale kasuwar musayar kuɗi ta samo wa kanta ta tsaya da ƙafafunta, ya sa gwamnatin tarayya ko kuma asusun tarayya ya cika maƙil da naira.
Haka.
Wannan ya jawo cewa kamar yadda na sha faɗa, tun da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zo ba a taɓa raba kuɗi ƙasa da tiriliyan 1 a kowane wata ba.
A kowane wata ba.
Ya tsakanin gwamnatin tarayya, jihohi da ƙananan hukumi. Har da waɗannan sauran wato da ake ɗaukewa a bawa ɓangaren masu samar da man fetur, da wanda ake ba TETFund, da wanda ake ba birnin tarayya Abuja, duk wannan kasan da ake ɗauka, duk da haka ana samun maƙudan kuɗi.
Haka.
Shi yasa gwamnoni suka bazama suna ta gani ya za su yi su kashe wannan kuɗi. To kaga kamar shi yanzu Malam Umar Namadi ya faɗi abin da ya da nasa kuɗin.
Ya faɗi muhimman abubuwa da ya da nasa kuɗi, kuma duka za su taɓa rayuwar al'umma.
Yauwa, lafiya, tituna, ilimi, yauwa. Kaga ya sauƙaƙa al'ummar jiharsa ta amfani da wannan kuɗi. Dan ne mamaki a ce cikin shekaru 2 ya iya aiwatar da irin wannan ayyuka, musamman gina tituna har guda 40 da kaza da sauransu.
Har guda 47.
Ba ƙaramin bajinta ba ce ga jihar Jigawa, wadda ita dama jiha ce da yawanci al'amuran da suka shafe ta tattalin arziki noma ne da kiwo.
Ci gaba ba ne.
Ko masana'anta za ka kafa a Jigawa, to abin da ya shafi gona ne ko kiwo.
Haka.
Ba kamar Kano ba da watakila muke da masana'antu tsawon lokaci saboda tarihin Kano da sauransu. To amma mu abin da muka so mu gani da gwamnoni za su mai da hankali a kai hajiya, da suka samu waɗannan maƙudan kuɗi, musamman gwamnoninmu na arewa, shine su mai da hankali wajen samar da lantarki.
Haka.
Kowace jiha ta mallaki lantarki mai zaman kansa.
Gaskiya ne.
Yadda za a sauƙaƙa al'umma walwala da harkar tattalin arzikin kanta za ta ƙara bunƙasa.
Gaskiya ne. Ƙananan sana'o'i duka za su bunƙasa.
Yauwa, ƙananan sana'o'i da yawa za su fito
Tunda wasu sun ta'allaka ne akan lantarki.
akan lantarki. Yauwa, ko mata a cikin gida.
Gaskiya.
Ɗan firij ɗin nan su ƙulle-ƙullen nan na ruwan sanyi da zoɓo da su ɗan tsurku da su jinja da sauransu, duk zai kawo musu ƙaruwar tattalin arziki.
Gaskiya ne.
Sannan kuma in aka yi lantarki mai zaman kansa, masana'antu musamman a jihar Kano da na sha faɗa, wadda aka rufe da suka koma Abeokuta, Ko suka koma Legas, duk da za su dawo. Ko kuma wanda muke da su yanzu, yadda suke kashe kuɗi su sai diesel zai ragu. In ya ragu kuma, to mu ma za mu gani a ƙwarar mu. Don kuwa in suka tashi sai da kayayyakin da suka sarrafa, za a samu sauƙi. To amma yau masaƙu da aka rurrufe.
Masaƙa da aka rurrufe malam duka, kaga da sautari za ka ga atamfofinmu fa na gida shi muke ɗaurawa.
Sun fi ma na ƙasar waje kyau.
Eh, sun fi na waje, na ƙasar waje in dai ba.
Sau da yawa akwai lokacin da zaka ji an ce Nicham yar kaza yar kaza tafi atamfar da ake kawo daga ƙasar waje.
Gaskiya ne.
To inda duk za a dawo da wannan, kaga su kan za su ƙaru.
Ga yawan ma'aikatan da ake ɗauka waɗanda suke aiki karɓa-karɓa.
Shift ɗin nan.
Akwai na safe, akwai na rana, akwai na dare wanda za su yi aikin kwana.
Akwai na dare.
To kaga duk al'umma za su samu abin yi, matasa ne za su samu abin yi.
Ƙwarai. Matasa ne za su samu aiki. Sannan kuma a shi kansa noman audugar da zai farfaɗo.
Ƙwarai kuwa.
Saboda in dai masaƙu na nan, dama yanzu abin da ya sa auduga ba ta tasiri, saboda in ma ka noma ta, to wa zai saya? Sai dai ka je ka sayarwa dillalan da za su kai ƙasar waje. Shi kuma akwai matakai da sharuɗa wanda in ba cimma ba, to tun daga bakin ruwa za a dama da audugarka.
Haka.
A ce bata kai daidai da yanayin da duniya take so ba da sauransu.
Daidai da yanayin da ake buƙata ba.
To a gaskiya
Na gida ko za su karɓa, za su yi amfani, za su sarrafa, su yi musu aikin da
za su yi amfani da ita a gida, su sarrafa ta a gida, ya musu aikin da suke buƙata. Kuma da an daina shigo mana da gwanjo da sauran kayayyaki da ake shigowa da su daga ƙasashen duniya, wanda duk suturar mu yanzu yawanci ta ƙasar waje ce.
Gaskiya ne. Haka.
Wanda yake da kuɗin gaske ya sai sabuwa, wanda ba shi da kuɗi, wanda su ne mafi akasarin jama'a, su kuma sun dogara da gwanjo, shi za su saka kansu, sa 'ya'yansu. To wannan duk al'amari ne na inda an samar da lantarki duk ba za mu kai ga wannan jalli ba.
Duk ba za a kai ga haka ba.
Kuma kyakkyawan amfani da wannan kuɗi da gwamnati ta samu. Shi yasa ai shi shugaban ƙasa ya sha goranta gwamnoni ai cewa su faɗi wani wata ne ya yi musu ƙwauro, bai sakan musu grant yadda ya saba ba.
Gaskiya ne.
To kuma ga dokar da Supreme Court, hukuncin da Supreme Court ya yi cewa a riƙa ba ƙananan hukumomi kuɗi kai tsaye, har yanzu an samu jan ƙafa a kai. Wataƙila da an yi wannan, to ƙananan hukumomi ma za su samu kuɗin su kai tsaye, shi ma zai rage wa al'umma na ƙasa waɗansu matsaloli na tattalin arziki.
Haka.
Da haka shi shugaban ƙasa iya cewa ya ɗauki nauyin, ya ɗauki gabarar sauke nauyin da ke kansa.
Sauke.
Ya yarda shi ne ya janye tallafin man fetur, ya yarda shi ne ya haddasa wannan raɗaɗi, amma ya ba jihohi kuɗi domin su kuma su je su tallafa jama'a su.
Ya faɗa, ya yarda, ya amince. Haka.
To su kuma ya suka yi da kuɗin nasu? Wannan shine ayar tambaya.
To Allah ya iya mana.
Amin, amin hajiya.
Akwai batun nan na takaddama zan ce, ko kuma dambarwar da ke faruwa tsakanin shi shugaban wato Natasha da shi Akpabio, shugaban majalisar dattawa da mai
Shugaban majalisar dattawa da mai wakiltar Kogi ta tsakiya.
To wannan batu an ce kasan yana kotu.
Natasha.
To wannan batu an yi watsi da shi, kotu ta yi watsi da wannan batu. To me hakan ke nufi?
Ƙarar da waye ya kai?
Kotu ƙarar da ƙarar da shi ya kai.
Ita ta kai ko shi ya kai? Tunda kin san ƙarar shine ta watsi da To
Ƙarar da shi ya kai kan Natasha.
watakila a ya iya zama ko sulhu ake so a yi.
To.
Kin san ana so a sulhu, in ana cikin kotu ba a yin sulhu saboda an shiga hurumin kotu.
Kotu na iya Haka.
To amma idan kotu ce watsi da ƙara, sannan kuma wanda aka yi watsi da ƙarar tasu ba su ɗaukaka ƙara ba, to sun yarda kenan a dawo a zauna a yi sasanta. Wataƙila za mu ga sasanci tsakanin Akpabio da ita Sanata Natasha Uduaghan.
Da Natasha.
Wataƙila abin da nake zargi kenan. Shi yasa aka yi watsi.
Tunda idan kotu ko kuma idan kotu ta yi watsi da ƙara, ta yiwu kuma ai ba ta ƙwararan hujjoji ba ne.
Ƙara. Hujjoji na abin da ya sa aka shigar da ƙara.
Ko masu ba da shaida a kotu.
A gabanta. Wataƙila ba su gamsar da ita ba.
Idan ba su gamsu da wa'annan ba, kasan za su iya watsi da.
Za su iya watsi da ita. To ai shi yasa na ce yanzu idan har su masu ƙara sun yi shiru ba su ɗauka ƙara ba, to wannan ya nuna sun yarda da watsi da ƙarar da aka yi, kuma sun yarda a zo, tunda yanzu a iya cewa zuciyoyi sun ɗan yi sauƙi, da an harzuƙa, amma yanzu wataƙila an sha ruwan alwala, abubuwa sun ɗan sassauta.
Za su yi. Haka. Ko an ɗan sassauta abubuwa.
To don haka za a dawo a sasanta wataƙila.
Kuma kaga duk da cewa zancen na kotu, kaga 'yan uwa da abokanan arziki ai za su dinga sa baki suna tausar kowane ɓangare domin a ga cewa wannan abu fa abin kunya ne, an sasanta shi cikin lumana.
Kowane ɓangare. Gaskiya ne. An sasanta shi. Haka ne. To wataƙila haka ɗin ne.
To muna jira, za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance.
Muna jira mu gani. In dai ba ɗaukaka ƙara ba, to wataƙila hasashen mu yayi daidai.
To akwai batun rashin tsaro kuma gwamnatin Kogi ta gargaɗi 'yan siyasa da cewa kada su siyasantar da ƙalubalen tsaro a jihar Kogi.
To.
To wannan fa jan kunne ne da gwamnatin ta yi. Ka san 'yan siyasa, musamman ma 'yan adawa, idan suka tashi fidda kalamansu na siyasa, yawanci gwamnati da ke mulki ake kalubalanta akan rashin tsaro.
Haka ne. Haka ne.
Sai a ga gwamnati ta kasa samar da abubuwan da ya kamata a samar da kwanciyar hankali da al'umma za su yi walwala.
Kwanciyar hankali.
To ya kake kallon wannan batu na gwamnatin jihar Kogi?
To tun da ka ji gwamnati ta faɗi haka, shi watakila Malam Usman Ododo watakila ya lura cewa akwai waɗansu 'yan jam'iyyun adawa.
Dole akwai Usman Ododo. In ma ba shi ba ne ba dai daga gwamnatin nasa, eh, gwamnatinsa.
Yawa gwamnatinsa ce dai da suke so su yi amfani da matsalar tsaro da ake fuskanta su shigar da al'amuran siyasa, su nuna watakila rashin taɓuka abin a zo gani ne ɓangaren gwamnati ya jawo haka.
Abin a zo a gani.
To kuma gaskiya kamar yadda gwamnatin ta faɗa, al'amarin tsaro ya wuce a mai da shi harkar siyasa.
A mai da shi harkar siyasa, gaskiya ne.
Yauwa, al'amari ne da ya shafi rayuwa da dukiya da kwanciyar hankali na kowa da kowa, kuma kowa ya ba da gudunmawa.
Da kowa ya kamata kowa ya ba da gudumawa.
Ko kana jam'iyya ko baka yi, ko kana gwamnati ko baka yi, to ai kana so dai a zauna lafiya.
Muddin ma kai ɗan ƙasa ne.
Yauwa, kana so ka fito ka tafi harkokinka, kana so 'ya'yanka su tafi makaranta, kana so in za a yi bukukuwa a yi cikin kwanciyar hankali da lumana. To ka ko ai ba ka so a ce a babu kyakkyawan tsaro a inda kake ba.
Haka.
Da haka babu zancen siyasa a al'amarin tsaro. Ya kamata in duk wanda ya saka siyasa a ciki to ya maza ya sa giyar baya. Yauwa, a janye.
Haka. Gaskiya ne. Wani labari kuma da ya ɗau hankalin jaridun ƙasar nan shine batun shi gwamnan Borno, wato Babagana Umara Zulum, akan irin tallafi duk da irin ƙalubalen da yake fuskanta a jiharsa da kuma halin da ake ciki na rashin tsaro.
Da Borno take fuskanta da kuma halin da ake ciki na rashin tsaro.
To ya yi ta maza.
Yauwa, ya namijin ƙoƙari.
Ya yi ta maza irin taku.
Yauwa, ya yi irin tamu.
Ya ɗauki kuɗi miliyan 300 ya kai wa wayanda suka Mokwa, wayanda suka haɗu da ibtila'in nan na ambaliyar ruwa.
Zunzurutu. Ibtila'i. Eh, wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne kamar da kika faɗa. Kusan a iya cewa daga taimakon da mai girma shugaban ƙasa ya tura, wannan kusan shine na biyu.
Ina ji kusan shine na biyu gaskiya.
Eh, dan ban ji yau ban ji yunƙurin manya-manyan attajiranmu ba tukuna.
Miliyan 300. Sauran ji.
Ban ji kuma sauran jihohi ba, musamman waɗanda suka fi Borno kuɗi. Dan ka ga Borno za a lissafa ta a Najeriya, ai tana cikin na ƙasa-ƙasa wajen samun kuɗi.
Gaskiya ne, sai dai kawai don tallafi da take samu na harkar tsaro, matsalolin nan na tsaro da
Yauwa, saboda harkar tsaro. Yau to kuma ka ga wannan kuma a yawanci a sojoji ake kashe kuɗin da 'yan Civilian JTF da sauran abubuwa kunji-kunji na harkar yin addu'o'i da sauransu.
Gaskiya ne.
To amma duk da haka abun a jinjinawa shi Zulum ne. In san shi dama gaskiya a cikin gwamnoni ya ɗan fita daban. Waɗansu abubuwan nasa yana yin su ne kan jiki kan ƙarfi, baya tsayawa ɓata lokaci.
Gaskiya ne.
Yauwa, don haka kuma wannan taimako ya zo lokacin da mutanen Mokwa suke buƙatarsa.
Suke buƙata, gaskiya ne.
Kuma muna fata za a kyakkyawan amfani da kuɗin wajen tallafawa waɗanda da gaske su ne wannan abu ya same su, musamman iyalan waɗanda suka mutu. Fiye da mutane 160 sun mutu. Kaga iyalansu suna cikin wani hali, suna cikin wani wadi.
Haka.
Da haka suna buƙatar a tallafa musu a rage musu raɗaɗi. Wannan ya yi kyau.
To akwai wasu jihohi da suka faɗa kuma rashin wutar lantarki sanadiyar durƙushewar babban tashar lantarki na ƙasa.
To, layin lantarki na ƙasa.
To baba, idan ka tuna a farkon shekarar nan ina ji an lissafa wajen in ba a ce sau biyar ba kan ne ƙarya daga January zuwa
Daga January zuwa February sai da ya durƙushe wajen sau 5.
tam.
Eh, daga baya ne muka ɗan ji ya ɗan tsahirta.
To yanzu ma gashi nan ya ɗan tsahirta. To yanzu ma za a kuma.
Eh, ya tsaya ƙyam. To yanzu kuma gashi an sake dawowa. To jihohin waɗanne ne ko ba a faɗe su ba?
An faɗe su. Akwai jihohi wajen 10 da suka haɗa har da Borno, Adamawa, Bauchi, Gombe. To kaga kaga kaman arewa maso gabas.
Kaga baki ɗaya a arewa maso gabas. Eh, Taraba ce kawai baki faɗa ba a can.
Eh, eh.
A wadda watakila abun bai shafe ta ba.
Watakil suna cikin 10 tunda an ce 10, watakil suna ciki tunda dai arewa maso gabas kenan ko?
Eh, gaskiya ne. To kin san dama tirken da ke ɗaukar lantarki ya kai wurare yawanci ai idan ya kalli Alƙibla ɗaya sai ya dire.
Haka.
To da haka watakila shine ya durƙushe ɗin akan hanya ko a tsakiya ko da ya ƙarshe. To kuma yanzu kafin injiniyoyi su je su fara aiki zai ɗau lokaci.
Zai ɗau lokaci.
Ya ɗau lokaci aka gyara, sannan kuma a je a yi gwaji. A gani ko wutar za ta je.
Haka.
To muna fata dai ko me yake jawo wannan durƙushewar layin lantarki za a ɗauki matakin da ya kamata.
To. Gaskiya kaga jiya ne a nan muka yi wannan kira. Muka ce gwamnatocin jihohi ya kamata su duƙufa wajen samar da nasu wutar lantarkin.
Ko yau ma mun faɗa.
Ko yau ma an faɗa.
Jiya ya rahoto na musamman aka kawo. Yau kuma mun faɗa akan zancen da Umar Namadi ya yi, gwamnan jihar Jigawa.
To kaga Haka.
Muka ce da a ce an mai da hankali wajen yin a tashoshin lantarki masu cin gashin kai na jihohi, to da yawanci ba a dogara da shi wannan hanyar lantarki ta ƙasa da yake zuwa ba.
Gaskiya ne.
Kuma mu Kano in Allah ya taimake mu a kammala shimfiɗa bututun gas daga Ajaokuta, wannan ma zai taimaka wajen samar da lantarki.
Gaskiya ne. Duk da cewa Kano an ce fa an fara ɗanɗana wannan fa independent power ɗin.
Wanda Kano ta samar?
Eh.
Eh, to amma ba su yayata labarin ba ko?
Wasu ba a yayata ba. Ni ma dama na samu.
Yawwa.
Na je aiki ne ya kai ni Sa'adatu Rimi. Sai na ji sun ce min su fa suna amfana daga wannan wutar lantarki.
To.
To an fara shigowa da shi kenan ta wannan shiyar.
Ta sannu a hankali.
Eh. To a hankali a hankali watakil duk za mu samu kowa ya amfana.
To dama alƙawarin da tsohuwar gwamnatin Ganduje ta yi shine in wutar ta samu, za a ba wa masana'antu na Sharaɗa da na Challawa, sannan a haska tituna. In ya so wadda ake samu daga ƙasa sai a bar wa mutanen gari. Eh, dama alƙawarin da suka yi kenan.
Na'am.
Wataƙila tunda Sa'adatu Rimi kin ga cibiya ce ta ilimi, shi yasa ta amfana da wannan tsari.